Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki, abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki, na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin da kake so, babu harafi wanda zai sa so wani ba kai ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Samu da rashi. Samu da rashi. Taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sartse ki min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Kai ne ni, ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu. Sirrina, sirrinka sai mai ajiya mu rufe shi.
Ke ce ni, ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina, hubbina, ke ce ganda da makoshi.
Dare ko rana, tunanin ba za na riƙe
Ka ji takon sakar da ke tsakanina da shi. Nura baya son ya ganni cikin kwanciyar hankali ko kaɗan. Ya fi son ya ganni cikin tashin hankali. Shi yasa duk wanda ya zo wurina sai ya yi yanda ya yi ya samu wasu mugayen maganganu ya faɗa masa.
Mai gyara tunani.
Lalle kama Nura ya zama wajibi a gare mu.
Kawai mu je a ɗebo masa 'yan sanda.
Ah,
Ibrahim.
Lafiya?
Lafiya?
Ina ko lafiya. Da farko dai Nura ya gudu ya bar gari. Yanzu kuma na ga mama ta ɗauki fetur da shanu ta tafi, wai za ta ƙona maman Ahmad, gidan sa Ahmad.
To in dai ko haka ne, idan har Nura ya gudu, to mun rasa hujja ta farko. Ya zama dole a ce kafin ya bar garin nan mu gano shi.
Yanzu dai wannan ba shine abin yi ba. Ya kamata mu je mu sa mu san mafita shine ba tsayi wannan ba ta mana gaba ɗayan mu.
To mu je.
Assalamu alaikum. Ba da ma cikin gidan ko?
Wa ke sallama ne haka?
Ni ce.
Da wacce kika zo kuma?
Da duk wanda kike tsammani da ita na zo, saboda yau na gaji. Duk abin da kika taka yau na take shi. Da kuma wanda na zo, yau na zo ne gabaki ɗayan ƙona ki a cikin gidan nan. Da na gaji da abin da kike faɗa min. Da ki kashe Rukayya gwara in kashe ki in kashe kaina. Yau haƙuri ya ƙare.
Ke Abu, dakata ki saurare ni da kyau ki ji. Ki kalle ni da kyau. Na fi ƙarfinki, ƙarya kike yi, baki isa ba wallahi. Ni ki ce za ki kashe ni? A'a, ki sake lissafi. In kuma ciwon hauka ne ya same ki in sani.
Ke kuma kin san wace ce Zainab. Ko a baya kin san darajar masu daraja ne kike ci. Amma ke da baki isa ba, da baki kawo yanzu ba. Amma yau ma ƙarya ki ta ƙare.
Zainabu, Wannan haƙurin naki ba don Allah kika yi shi ba, akan dole kika yi ɗau wannan haƙurin saboda kin rasa yadda zaki yi da ni, ba ki kuma da yadda zaki yi da ni. Dan baki isa ba, baki kai wajen ba.
Yau komi zai ƙare, ki ga na isa ko ban isa ba, za ki ji a jikinki.
Ke, Zainab, lallai tabbas kin zo da ciwon hauka. Wannan wani irin hauka ne ya same ki? Ki zo da fetur da ashana a hannu kina neman ki ƙona mu gaba ɗaya har da kanki? Ashe da gaske kike.
Da baki sani ba, to yanzu za ki sani.
Kana ina?
Mai gida ta fara kwaɓewa tun ɗazu na fito daga gida, yanzu haka ina nan bayan gari.
Me kake bayan gari?
Ba haka ba ne ba mai gida, kawai dai na kira ka in gaya ma halin da ake ciki.
To wai tsaya ina zuwa. Yanzu da ka kira ni, menene kake so in yi maka?
Yanzu haka zan bar gari, kuma ni ba kayan aiki a hannuna, shi yasa na kira ka in ji ya za a yi.
Ah! To ainihin ina ganin ba sauran wata alaƙa tsakanina da kai. Aiki na sanya ka, ka yi mana aiki na biya ka. Sai kuma me? Dan Allah dan Annabi ka kira wannan nan bai. Ka ji na gaya ma?
Kar ka yi min haka mai gida, in kai ma haka zan fasa tafiye. Zan koma gida a zo a kama ni, kuma ka san abin da zai biyo baya.
Kai tsaya tsaya, kamar ya? Kai Nura, kai Nura, ka san ko ni wane ne ba? To ko da kaji ana cewa Mudi baban Naira, ba sunan kenan ba, Mudi tsohon dan iska, ni na hika iskanci wallahi. Na rance da Allah, barazana ba ta tada ma hankali. Ni ke ma mutum barazana in kai shi wallahi, ba dai kai ba, amma na baka garanti. Ka je duk abin da za ka yi kai. Duk abin da za ka yi kai.
Lalle mutum ya ci amana, ma zan yi maganinsa da ni yake zancen.
Kai, yaya, lafiya da kanka da tun da wuri. In ji da lafiya.
Abba bana jin daɗi ne shi sa na bar wajen aikin na zo gida an kwanta.
Subhanallah, me ya same ka?
Kaina ne yake ciwo.
Ka sha magani?
Eh, na sha.
Je kwanta. Amma ka kula da Allah.
To, insha Allah.
Allah sauri.
Wai me yasa sai ka sa kanka a cikin hatsari? Ka san abin da ke tattare da ƙudurinka kuwa? Na san baka san komai daga Rukayya ba. Rukayya ‘yata ce. Bari in faɗa maka kaɗan daga cikin abin da ke faruwa da ita. Rukayya ‘yata ce wadda ke tare da ƙaddara mai rikitarwa. Aƙalla an sa mata rana da mazaje huɗu ana fasa. Na farko ya fasa aurenta, na biyu mutuwa ya, na uku da na huɗu kuwa ƙarshe sace su aka yi. Tun abin yana faruwa kamar shirin fim, abin har ya zo kamar da gaske. Kowaye mutum matuƙar zai rakuɓe ta da kalmar aure, to sai an rasa shi. Shi yasa ba na son a rasa ka ko a tsinci gawarka.
Samu da rashi.
Da Allah, ka bar mu da ƙaddararmu.
Kar ka shiga a cikinta.
Samu da rashi.
Ko don dubban jama'a da suke buƙatar ka a raye.
Samu da rashi. Samu da rashi. Samu da rashi. Samu da rashi.
Me yasa sai ka yi haka bayan ka san a ina ƙudurina yake?
Ni ma ban san zan iya yin haka ba, sai yanzu na gane zan iya komai a kanki.
Mama ta faɗa maka komai game da ƙaddarata. Don Allah ka janye, kar ka sa kanka cikin wata damuwa.
Idan har zan yi haka, san ƙarya nake miki kenan. Idan har zan guje ki, kenan damuwarki ba tawa bace kenan. Rukayya, ina so ki ajiye maganar su a gefe. Ni da ke yanzu mafita kawai muke nema. Ni kuma na miki alƙawari, in har ina da rai sai na magance duk wata matsalar ki. Na miki wannan alƙawarin.
Samu da rashi. Samu da rashi.
Hello Mustapha. Kana ina ne? To da Allah ka zo gida ka same ni mana. To shikenan. Sai ka zo.
Nura! Dama kai nake buɗa, guduwa za ka bar gari kenan. To Allah ya kama ka. Ai ko ta kowane hali da na kalle ka na san kai ne, ba za ka iya tsere man ba. Kuma daman ramin ƙarya ƙurarre ne, kwana 1000 ta ɓarawo, kwana ɗaya ta mai kaya. Allah ya tona asirinka, na kama ka za ka gudu.
Ni ka kama?
Sarki raya, sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa.
Sarki raya, sarki raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alƙawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar ne mai.
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancin sa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki zuciya makullai ki ce
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Shi ba kashe kaina zan yi haukacewa zan yi.
Shiri da saƙe-saƙen zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage sun ja daga, wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan ne?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa. Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.
Na samu ilimin sanin su sanadiyar haɗuwa ta da ke.
Ka yi haƙuri Yusuf, ranar rabuwata da kai yau ta zo.
Ni ne wannan ɗin. Ba shi ba. Ba buƙatar gaisa da kai. Ni ne wanda ake so a mana baiko ni da ita. Don haka, na haka alamu kaman baka ji ba. Ina so ki ƙara faɗa mai. Ki faɗa mai. Ki faɗa mai na ce.
Mu yi haƙuri mu ɗauki ƙaddara kuma mu yi fata Allah ya sa wannan shi ne mafi alkhairi.
A duk lokacin da kike furta kalmar rabuwa, babu inda ya dace na ci gaba da rayuwa face kabari.
Ko an yi nasarar samun abin ƙauna ko bai ba, ba a taɓa daina mai fatan alkhairi.
So abu ne mai wahalar da zuciya da kuma sa ta nishaɗi.
Domin kada mata maganganu ne kamar suna razana ta.
Shikenan, dan Allah ki haƙuri.
Kalaman ban haƙuri suna buƙatar a ririta su ta hanyar marerecewa
Ceton so.
tare da nuna yanayin da na sani.
Mun gode.
Ceton so.
Kalaman godiya suna buƙatar a ƙawata farcinsu.
Ceton so.
Ina muku fatan nasara a rayuwarku. Ni na bar ku lafiya.
Ceto a so za ki mun nima. Ceto a so za ki mun nima. Ceton so. Ceton so. Ceton so. Ceton so. Ceton so za ki mun nima. Ceton so nake nema.
Mu ga wayarka?
Na?
Mu ga wayanka.
Wayata. Me kika yi da wayar?
Sai ka ce wanda kake zargi na?
Su fa yanzu maza ba a yi musu haka. Ba a zaga musu jiki ga baki ɗaya, idan ba haka ba ke ce a wahale.
To amma me yake nufi da hakan?
Ina nufin duk sanda ya kira ki, ki dinga ja masa aji. Ba wai da ya kira ki ki dinga ɗauka ba.
Me yasa take mun haka ne?
Kowa ya sai rariya tabbas za ta zubar da ruwa. Na baka shawara ka rabu da ita domin wallahi.
Dakata! Ni fa ban ga amfanin dalilin da zai sa ki kira ni ba.
Shi kuma da wake wa haka?
Abdul, zan iya yin komai akan ka, wallahi ina son ka.
Allah ya isa. To idan kina so na, shi kuma Ridwan fa?
Ni fa da tun farko ina kula Ridwan ne, amma ba wani son shi nake yi.
Tun da nake ban taɓa jin a raina cewa ina son wata ƴa mace kamar yadda nake son ki ba, amma da wulaƙancin da kikan wannan cin amana da yaudara, ki rasa ma wanda zaki so sai abokina amini na.
Bari in ɗaga.
A'a, kada ki ɗaga.
To amma me yasa kika ce karin ɗauka?
Na faɗa maka cin amanar da aminin ka yayi, baka ga ƙoƙari na ba shi.
Dakata Anisa. Ni na san akwai mai naƙisan da kike shiryawa, macuciya kawai.
To ke yanzu me riba kin raba mu?
A furance ta ce tana son ka?
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa, domin ni shaida ne akan ido na hakan ya faru. Ko za ki ƙaryata ne?
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya.
Ya isa don Allah Rahama. Ni ba na son ganin ki, ki tafi.
Yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani, yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani, suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa. Yaƙi a soyayya ake kira kishin masoyi. Yaƙi a soyayya ake kira samun.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ci.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali. Mai Sanan Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alƙawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da ban ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.